Alhamdulillah, 'yan uwa musulmai na Iran da suke mana maganin wa'innan mutane na Isra'ila, kusan dukkan musulmi na kirki, dukkan musulmi mai zuciya ta alkhairi, dukkan musulmi wanda ya zama da cewar musuluncin ne a gabansa, ba ƙungiyarsa ba, ba buƙatarsa ba ta rayuwa, lalle lalle zai ji daɗin irin nasarori da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba wa ƙasar Iran akan wa'innan mutane, wanda tintintin shekara da shekaru, shekaru masu yawa sun sa Falasɗinawa a gaba, suna rusa musu gidajensu da masana'antunsu da guraren ibadarsu. Amma a tsawon lokaci, saboda sun ga Falasɗinawa ba su da ƙarfi, ba wanda yake jin kukansu, kuma ba wanda yake cewa ba a yi daidai ba daga su mutanen cikin Isra'ila da kuma mutanen da suke magoya bayan Isra'ila. Amma yanzu alhamdulillahi sun taɓo gidan zuma, yanzu suna gane kuransu a cikin abin da suke yi wa musulunci. Yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa su da daidansu. Kuma na ji daɗi ƙwarai da kusan da yawan al'umma muke ganin ana taya su da addu'a. Mu ma a makarantunmu da guraren ibadarmu da guraren karatuttukanmu muna taya mutanen Iran addu'a. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su nasara akan wa'innan mutane. Allah yadda ya saukar da masifa ga Ashabul Fil, Ubangiji Allah ya saukar wa Isra'ila.
Amin.
Irin bala'in da Allah ka saukar wa mutanen Fir'auna, ya Allah ka saukar wa Isra'ila.
Amin.
Ya Allah, duk irin bala'in da ka saukar wa wanda suka taɓa Annabi Muhammadu, ya Allah ka saukar musu.
Amin.
Ya Allah, su kuma waɗannan mutane na Iran, Allah yadda ka ƙarfafi gwiwar Annabi Muhammadu ranar yaƙin Ahzab, Allah ka ƙarfafi gwiwarsu.
Amin.
Ya Allah, yadda ka ƙarfafi gwiwar manzon Allah a ranar yaƙin Badar, ya Allah ka ƙarfafi gwiwar mutanen Iran.
Amin.
Ya Allah ka ba su nasara ta kowace fuska.
Amin.
Ya Allah, duk wanda yake da haɗin gwiwa a cikin ƙasarsu ta Iran domin ya dinga kawo musu koma baya a cikin wannan al'amari, Ubangiji Allah ka fallasa shi.
Amin.
Allah ka tona masa asiri, Allah ka sa su gano shi su kama shi.
Amin.
Mu musu su mutanen Iran mu karanta musu laqad ja'akum da li'ilafi da ayatul kursi. Ubangiji Allah ya karfafi gwiwarsu.
Amin.
Sannan dukkan mutane da suke bibiyar mu a social media, muna kira zuwa gare ku yan uwa musulmai, ku dage da karanta wannan laqad ja'akum da li'ilafi da ayatul kursi. Allah ya karfafi gwiwar mutanen Iran.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
آمين.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
آمين. آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
آمين.
لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Su kuma mutanen Isra'ila mai musu alam tara kaifa kafa uku, yadda Allah ya karya ashabul fili, Allah ya karya su.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul.
Amin. Amin.
Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Wannan shi yake nuna muna tare da a yan uwa musulmai da suke ƙasar Iran, muna tare da su a dukkan yanayoyi da ake gudanarwa na alkhairi. Muna fatan Allah ya ba su nasara, Allah ya dora su akan makiyansu, Allah ya dora su akan makiyansu, Allah ya dora su akan makiyansu.
Amin.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.